Kaga wancan kuma hadisi ne cikin Bukhari da Muslim, wancan kuma cikin Muslim. Kaga da hadisai ne makuda wajen siha. Dan haka dai ya halatta rada sunan yaro ranan da aka haife shi, a lokacin da aka haife shi. Sannan ya halatta rada sunan yaro bayan kwana 3. Sannan ya halatta rada sunan yaro a rana ta 7. Hadisan da suke nuna rana ta 7, hadisin Abu Dawud da manzo Allah ya ce kullu gulamin murtahinun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaqu wa yusamma. Kowane jariri akwai dabba da za a yanka masa, za a yanka masa ita rana ta 7, sannan kuma a yi masa aski, sannan kuma a sa masa suna. A nan gurin a wannan hadisin sai aka fahimci sa suna a rana ta 7. Hadisi ne sahihi, yana cikin Abu Dawud, cikin Musnad na Abu, cikin wato sunan na Abi Dawud. Da haka dai ya halatta ranar da aka haifa, ya halatta a rana ta 3 kamar yadda waɗansu malamai suka ce, ya halatta a rana ta 7. Ranar da aka haifa sunnar Manzon Allah a aikace ya aikata haka. A rana ta 7 ya faɗa a baki ba a aikace ba sallallahu alaihi wasallam. A rana ta 3 na bincika na rasa inda hadisai inda malamai suka samu kuma a rana ta 3 a wani hadisi ne kuma wallahu alam, kila suna da wani hadisin ba mu gan shi ba, amma dai a iyakacin bincike na ban ga hadisin rana ta 3 ba, amma suna faɗa. Ina fata an fahimta. Ta ce wa inni sammaituha Maryam. Sannan wannan na nuna ashe ya halatta mace ta raɗa suna, ba sai namiji ba. Ya halatta mace ta raɗa suna, ta ce tana haihuwa a gadon asibiti, matuƙar tana cikin yanayin da za ta iya magana, ta san me take yi, ta iya sa suna, musamman idan uba ya wakilta ta. Sai dai haƙƙin sa suna a hannun uba yake. Mace ba za ta yi kankan ba ta sa sai in ta nemi izini daga wajen mijinta. Babu laifin su tattauna da juna, ni ina son idan na haifi ɗa namiji kaza, in na haifi mace kaza, ya ce a'a ke dai ki canja da kaza mana, ko kuma kaza, ko kuma su yi yarjejeniya. To in ɗa namiji ne ki sa, in ya mace ce in sa, amma kawo sunan da kike so ki sa in ji, in sun dace da sunna, in sun dace da daidai, in babu shirme a ciki, in da sauransu. Na tabbatar da suna wanda yake mai kyau ne, ba suna wanda yake mara kyau ba. Babu laifi su tattauna da juna akan wannan. In miji ya wakilta mace ce ki sa suna ko bana nan, na yi tafiya, na tafi aikin hajji, na tafi umara, kila kuma har zaki haihu kafin ne in dawo, zaki iya sa suna. Shikenan ya halatta ta sa, gana na Maryamu ta sa, inni sammaituha Maryam. Sannan wa inni u'izuha bika, ina nema mata tsari daga wajenka, wa zurriyataha, ina nema wa zurriyata tsari daga wajenka, mina shaitanir rajim. Wato kenan za ta yi mata addu'a da kanta, ba sai liman ya zo ya yi huɗuba ba, ba sai malami ya zo ya yi huɗuba ba, da kanta ya halatta ta yi mata addu'a. Ina fata an fahimta. Hadisai da suke nuna huɗuba, akwai hadisin da ke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkan jaririn da aka haifa aka yi masa kiran sallah a kunnen dama, iqama a kunnen hagu, shaidan ba zai shafe shi ba. Wannan hadisi ne maudu'i na ƙarya, kwata-kwata bai tafi daga bakin manzon Allah ba. A cikin sanadinsa akwai tatattun maƙaryata irin su Marwan bin Salim ko Salim ibn Marwan, tatattun maƙaryata suka rawaito hadisin, wanda ba a karɓar hadisin su kwata-kwata. Sai hadisin da aka ce manzon Allah ya yi iqama a kunnen ɗaya daga cikin ƴaƴansa, a kunnen ƴaƴansa ɗin Al-Hasan wal Hussein lokacin da Fatima ta haife su. Shi ma hadisi ne a sanadinsa akwai Asim ibn Ubaidullah wanda ke da'ifi ne, da'ifi ne, ba a karɓan hadisinsa. Ina fata an fahimta. Dukkanin su hadisai ne da'ifai, hadisin kiran sallah da hadisin iqama duk da'ifai ne. In ma wani ya taɓa jin na yi fatawa da hadisin kiran sallah a dama, to yanzu ina neman gafara, ban gane hadisin da'ifi ba ne, yanzu ko na gane. Ina fata an fahimta. Dukkan su hadisai ne da'ifai. Amma abin da yake tabbatacce shine yayin da aka haifi yaro aka zo da shi, sai ka tauna dabino a bakinka, sai ka sanya wannan ruwan dabinon ya zanto shine farkon abin da zai fara hadiya. Wannan hadisi ya nuna haka cikin Bukhari ko cikin Muslim. Idan ka yi masa haka kuma shikenan sai ka ambaci sunansa, sunan ka wane. Sannan kuma ya halatta ka daga hannu ka yi masa addu'a ta albarka, ya Allah ka sa masa albarka, ya Allah ka yi masa kaza. Ko baka daga hannu ba ka riƙe jaririn, ya Allah ka albarkace shi, ya Allah ka kare shi daga shaitan, ya Allah ka yi masa kaza, shikenan. Amma ka rada masa a kunne da sunan huɗu ba, kiran sallah a nan, iqama a nan gurin, hadisi ne da'ifai marasa asali. To ita kuma wannan addu'ar a ranar da aka haihu din ake, ba a kai ta rana ta 7. Ko da za ka yi jinkirin kai ba za ka ambaci sunansa ba sai rana ta 7, addu'a dai a ranar da aka haifa, a lokacin da aka haifa, da dabino da za a tauna masa a baki, da addu'a da za a yi a lokacin da aka haife shi, duk ake yin wannan. Wannan kuma mace na iya yi, namiji na iya yi, uwa na iya yi, uba na iya yi.
Wani wakilin uba na iya yi. Ina fata an fahimta. A rana ta bakwai me za a yi? Idan ka ce rana ta bakwai za ka sa suna, to ba tare mutane za ka yi ba a zo a taro wajen sa suna. Wannan baya cikin sunna, al'adu ne kawai namu. Uwar za ka faɗawa sunan da na zaɓa masa shine wane, kin ji? Eh, to shikenan, duk wanda kuka haɗu da shi sunan ɗana wane, duk wanda kuka haɗu da shi sunan ɗana wane. Duk wanda ma bai ji ba, Allah ba shi haƙuri. Idan yaron ya fito rana zai tafiya, ya tambaye shi me sunan ka, ya ce wane, ba shikenan ba. Don me amfanin ka tara mutane? Wai don su sani. Dan Allah ku faɗa min, wa aka taɓa gayyata raɗa suna ya dawo, bayan ya dawo da awa 5 aka tambaye shi sunan jaririn ya riƙe? Babu. Al'ada ce kawai, kai dai ka je takarruban a tsammaninka. Duk wanda yake zuwa raɗin suna, daga lokacin da aka yi fatiha, aka raba goro, aka raba dabino, aka raba duk abin da za a raba, aka tafi, wallahi da awa 2 da awa 3 ne ya manta ma mai je. A ce ya dai mun je suna gidan wani, ya sunan jaririn? Wallahi wani ma ya manta saboda rikicin duniya, mace ce, namiji ne, tagwaye ne, ɗaya ne, bai sani ba, ya manta. Ashe kai uba kai ne mafi cancantar ka san ɗan, da nan uwa, sannan yayye da kanne, sannan makwabta. Wanda duk bai san shi ba banda ku zai san shi idan halin sanin shi yayi. Lokacin da yaron ya fara yawo, ya shiga duniya ta gan shi, ya shiga makaranta, za a tambaye shi kai ne zanwa. Duk inda ya je, ya shiga aiki, yayi menene, za a san shi. Ba rana wai shela ranar raɗa suna ba ita ke sa a san shi ba. Ina fatan wannan ya fito fili sosai sosai. Don haka yana da kyau mu tsaya kan sunna gurgurdan yadda sunnar manzon Allah ta koyar da mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wato kyakkyawan abin koyi na cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma aski a rana ta bakwai. Aski a rana ta bakwai za a aske kansa, sawa'un mace ce ko namiji ne, za a aske kansa. Ba bambanci tsakanin ɗan namiji da ya mace, sunna ne a aske kansa. Idan an aske sai a auna gashin kansa da kuɗin da suka kai nauyin gashin kansa. A da can ana aunawa da dinari ko azurfa, to an sai a auna da abin da yake na kuɗi namu na yanzu. Wannan kuma gurgudan halin mutum, gurgudan yalwarsa. Wanda yake da kuɗi da yawa, idan ya ga dama ma ya sa naira 500 biyar mana ya auna nauyin sumar da naira 500 sau nawa za ta kai nauyin sumar, ya bayar sadaka. Duka dai akwai jaririn da zai wuce naira 5,000 ne kansa? Ban tsammani. Wanda kuma yake kasa da haka ya sa 200, wanda yake kasa da haka ya sa naira 100 100 ko naira 50 50 ko 20 20, har a dawo wanda yake kota yaumin. A idan ya sa kwandala, ai shi ma ya san ya san rai gaskiya. Kwandala guda ɗaya kan jariri nawa ke da? Ai tana da yawa. In baka aske ba ka saba sunna kenan. Dan aski sunna ne kai aski a rana ta bakwai. Jama'a, ina fata mun fahimta haka. Abinda jariri yake buƙata, abu na farko ka sa masa suna. Sa suna mun ce ko ranar farko ko rana ta uku ko rana ta bakwai. Daga nan gurin abu na biyu, kai masa addu'a kai da kanka ko ke da kanki. Kin ga daina na Maryamu ta yawa yadda addu'a ita da kanta, ta ce wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ko ke da kanki ko uba da kansa ya addu'a a rannan. Addu'a ba a dunkule an ce ga irin karatun da za ka yi ba. Kai ka fi kowa sanin me kake so ɗanka ya zama. Idan ka ce Allah sa masa albarka duniya da lahira, ai ka masa bakan damiyar addu'a, ka ɗebo komai. Albarkar duniya duk ta shiga ciki, ta lahira duk ta shiga ciki. Ya Allah ka shiryar da shi, ya Allah ka tashe shi tashi na gari. Duk wannan kalmomi ne gamammu da suke da ma'ana mai faɗi. Da larabci ka faɗa, da yarenka ka faɗa, duk ya halatta. Illa iyaka wanda ke jin harshen larabci an fi son yayi addu'a da harshen larabci. Wanda baya ji da larabci sai yayi da yarensa, yayi da kanuri, yayi da fulatanci, yayi da yarbanci, yayi da inyamuranci, da koma mai zai yi, ya halatta. Ba wanda zai kasa cewa ya Allah sa masa albarka, ya Allah kare shi, ya Allah tsare shi, ya Allah shiryar da shi. Ba wanda zai ce ya kasa faɗin waɗannan kalmomin. Ba wanda za ta ce ita wannan kalmomin sun mata nauyi sai ta nemo wani malami bata san me ya faɗa ba. Ina fata mun fahimta. Wai su malaman sai sun fi son sai abin a ɓoye, ba ka sanin me suke cewa. Suna ta wani kai baka san me aka ce ba. To me zai faɗa wanda kai ba shine, kai baka san buƙatar ka ba sai shine zai faɗa. Idan har baka san buƙatar ka ba sai da ya zo, to baka cancanta ma ka haihu kenan. In dai baka san buƙatar ka ba game da ɗanka har sai da malamin ya zo sannan zai faɗi buƙatar. In ko ka san buƙatar, yanzu matsalar ka ya za a yi Allah ya ji, to Allah na jin dukkan yare. Ba yau malamai ne kaɗai suke da wani yare da suke gane tsakaninsu da Allah, su kaɗai ba yake jin su. Su kuma sauran gama garin mutane, ya ayyuhan nasu, Allah baya jin yaren su. Sai sun bi ta kan malaman, sai malaman su faɗawa Allah, sai kuma Allah ya ansa, sai kuma malaman su faɗawa su mutanen. Haba, ya za a bi irin wannan doguwar hanya haka mai tsawo? Doguwar hanya ce mai tsawo. Kai tsaye ka roƙe shi, ujibu da'awata da'i iza da'an, ba sai ka bauta doguwar hanya ba.
Sannan kuma idan ka
Ya sake cewa yana tambayar ya ake ma jariri huɗuba, ya ake wa jariri huɗuba. Asali ita kalmar huɗuba dai dama Bahaushe ya are ta ne tukuna daga harshen Larabci. Hutuba ce ko khituba, amma gaskiya hutuba ce. Wannan kalma ba mu san wajihin amfani da ita a nan ba, sai dai Bahaushe ya are ta kawai ya yaba a wurin, ya yi mata ɗauki saka, ya ce huɗuba. Shi dai jaririn nan ba wani jawabi ake mai ba, ba wani wa'azi ake mai ba, addu'a ce ake mishi da kuma fatan albarka gare shi. Idan aka haifi yaro, abin da ake so shine kafin ya sha nono a tauna dabino, a durmusa mishi dabinon a baki, a hankali za a rinka sa mai, yana haɗiya a hankali, yana haɗiya kafin ya sha nono. Kenan kaga wannan ya buƙatar da a samar da dabino a adana domin haihuwa na iya faruwa koyaushe. To amma in aka ga cewa yaro zai tsananta ya galabaita, sai a bashi nono ya sha, daga baya a samu dabinon a yi mishi huɗubar. In aka durmusa mishi wannan dabino a baki, sai a mishi addu'o'i na neman albarka da fatan alheri da addu'o'i na tsari, sai a tofa mishi, ko da Falaki da Nasu ce, ko da Qul Huwallahu ce, ko da Ayatul Kursi ko Suratul Fatiha, abin duk da karanta mishi na Alqur'ani. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Ana neman rahma, ana neman kariya. Sannan za a iya tofa mishi wa'izuka bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, wa'izuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan addu'o'i ne na neman tsari daga gambin baka da makiya da 'yan tsurku da mayu duka. Ina fatan an gane waɗannan kalmomin. Sai ka koya matarka, sai a koya mata ta yi, kai ma ka yi. In kuma an ɗauke shi an kai shi wurin wani malami ko wani limami da ake sa rai akwai albarka tattare da shi, madalla. Iyakacin abin da ake kenan. Ba a sa baki a ce to sunanka wane, ba a faɗa mishi, bai da wani fa'ida. An fahimci wannan da ke jama'a? Sannan babu kiran sallah a kunnen dama, babu iƙama a kunnen hagu. Hadisan da suka zo akan haka, Tirmidhi ya ruwaito su da Al'imamu Abubakar ibn Sunni a cikin littafin Amalul Yawm wal Laila. Malamai sun bayyana cewa hadisan ba su inganta ba gaba ɗayansu. Don haka in aka zo kiran sallah a kunnen dama babu, iƙama a kunnen hagu babu. Dama hadisan galibinsu guda biyu ne. Ɗaya ana cewa lokacin da Fatima ta haifi Alhassan an ga Annabi ya kira mishi sallah a kunnen dama. Ɗaya kuma aka ce wai Annabi ya ce wanda duk aka haife shi aka kira mai sallah a kunnen dama, aka mai iƙama a kunnen hagu, shan inna ba zai kama shi ba. To waɗannan hadisan gaskiya dukkaninsu malamai sun bayyana rashin tabbatarsu. Hadisin farko dai da'ifi ne, hadisi na biyu maudu'i ne. Don haka sai a haƙura a bar waɗannan hadisai. Shikenan, sai a yi wa yaro addu'a ta alheri da albarka. Shikenan. Za a iya faɗin sunan shi a wannan ranar da aka haife shi, a faɗa wa jama'a sunan shi. In an so kuma za a jinkirta zuwa yini na bakwai, sai a bayyana mutane sunan shi. Na daga cikin sunayen da aka fi so ka sanya wa ɗa, Abdullahi ko Abdulrahman. Babu laifi ka sanya sunayen annabawa ko sunayen mala'iku ko sunayen wasu bayan Allah na gari, duk babu laifi. Dangane da mata, babu laifi sai ka zaɓi kyawawan sunayen da Manzon Allah ya amintu wa matan shi da 'ya'yan shi da su, da sunayen da ya sanya wa 'ya'yan sahabbai, da sunayen da ya amince wa sahabban shi da su. Manzon Allah yana da Khadija, manzon Allah yana da Fatima sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah yana da Sauda, manzon Allah yana da Aisha. A cikin 'ya'ya da Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ji su da sunaye mara daɗi, akwai 'yar gidan Abdullahi dan Umar da ta zo, kewa sunanki? Ta ce Barratu. Ya ce kai, sunanki Jamila daga yau. Ta ce shikenan.
Duk daga manzon Allah ne, na nan cikin Sahihu Muslim sallallahu alaihi wasallam. Dan haka jama'a kun ji, a ranar 7, ko da an bayyana sunan shi a ranar da aka haife shi ko kwana na biyu ko na uku, to a ranar 7 an so a yi abubuwa ga su kamar haka. Abu na farko, a aske gashin kan shi. Aske gashin kai ɗin aka yi, ba sai an auna nauyin shi an ba da sadaka ba. Asalin wannan ya zo a cikin hadisin da bai tabbata ba. Saboda hakan aka aske gashin kan ya isar. Hadisi ya tabbata na aske gashin kan, yana nan a cikin littafin Sunan Abi Dawuda. Sannan sai shafa za'afaran, ya tabbata shi ma hadisi ne sahihi a cikin Sunan Abi Dawuda. In aka aske gashin kan namiji ne ko na mace haka, don haka 'yan boko sai kun haƙura, duk bokonka, in aka haifi ɗanka ko aka haifi 'yarka, sai an yi mishi aski talkwabo, ƙwaryan molo kut, za a aske kan fes, a samo za'afaran gari shi musamman, yanzu gashi nan kamfanoni da masana'antu suna gyara shi, sai a barbaɗa a ainihin kan. Haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sunna ce. Sannan kuma samun kariya ne da tsari daga galibin ƙuraje da cututtuka da suke damun yara suna ƙanana. Samun kariya ne da tsari daga ainihin saiƙo da amosani da ke damunsu in sun girma. Tsarki ya tabbata ga Allah. Bayan nan, a wannan rana ta 7, ko da an faɗi sunan shi a ranar farko ko ta biyu, to za a yanka mai dabba ne a kwana na 7. Ba a yanka dabba ɗin kafin kwana 7. Don haka yini na 7 sai a yanka dabba. Idan namiji ne, a yanka mai dabbobi guda biyu. Idan mace ce, a yanka mata dabba guda ɗaya. Me yasa? Haka sunna ta ce, hakan ɗin kuma za a yi. Za a iya yanka rago, za a iya yanka tinkiya. Namiji za a iya yanka mishi rago, kuma za a iya yanka mishi tinkiya. Mace za a iya yanka mata rago, kuma za a iya yanka mata tinkiya. Za a iya yanka bunsuru, za a iya yanka akuya, za a iya yanka taure, duk daidai ne. Baka da hujjar ka ce an yanka taure ɗa zai rashin kunya. Duk waɗannan 'yan iska da suka cika gari, galibi raguna aka yanka musu. Haka ne? Saboda haka baka da hujjar cewa in an yanka taure yaro zai rashin kunya. Wannan ƙarya ne, babu a karatu. Ƙarya kai, ka tuba. Ina fata an gane. Idan aka ainihin yanka wannan haƙiƙa a ranar 7, sai a dafa a aika tare da abinci in ya sauƙaƙa zuwa ga mutane, ana sanar da su. Babu maganar taron suna na maza, babu maganar taron suna na mata. Ku karanta sharhin Muktasar a cikin Lawali da Sani. To ku karanta a cikin Lawali ɗin. Sannan kuma taron mata da ake taro a gidan suna a shafate, babu. Ku karanta Ɗan Hudu cikin littafin shi Wasiqatul Ikhwan. Shikenan. A ranar 7, a wannan rana, duk abin da aka tabbatar da cewa zai zama larura a jikin ɗa ko ‘ya, to sai a cire, kamar belin sama da belin ƙasa. Belin sama shine abin da ake cirewa a wuya. In an tabbatar akwai shi kuma zai cutar, sai a samu ƙwararren wanzami sai ya cire shi. Sannan belin ƙasa, cire shi, shi kuma shine ake kira kaciya, tare da ɗaye wannan zanko ko kuma wannan tantani da ke kan zankon farjin ya mace, shi ake kira kaciyar ya mace. Gefen dama da hagu na farjin kuma akan dallatso wasu abubuwa waɗanda in ka kalle su sun yi kama da 'ya'yan tattasai. To su kuma waɗannan su ne akan kira belin ƙasa. Dama da hagu za ka ji su. Wani lokacin in sun fara girma ka ji su kamar ƙwallayen lemun tsami. Su ake kira kaciyar 'ya mace. Hadisai ne sahihai sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna nan a cikin littafin Amalul Yawm wal Laila na al-Imam Abubakar ibn Sunni. Sai kuma kaciyar ɗa namiji, ita kuma ita ce a tattaro wannan loɓa a ainihin yanke ta, sai a jawo sauran ragowar fatar, sai a manna ta a jikin ƙasan kan azzakarin.
Shikenan sai a shafa magani da gwargwadon yadda masana ƙwararru suka sani. In ya warke, shine an yi mishi kaciya. Kaciya ana yin ta a kwana 7 ne. Cewa yin kaciya kwana 7 yahudanci ne, wannan magana kuskure ce. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito hadisi sahihi cewa Annabi ya yi wa Hassan da Husaini kaciya a kwana 7. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa kwaikwayon Yahudawa ba. Na haka yin kaciya kwana 7 daidai ne, ba kuskure ba ne. Sa'annan wanda ya makara ba a yi mishi kaciya ba, ko kuma wanda aka same shi ranar 7 yana cikin matsala ko wata larura ta sa ba a yi ba, to sannan duk lokacin da ya sauƙaƙa kuma za a iya mishi kaciya.